Biɗa ne ko ba biɗa bane? Musabaka na Alqur'ani. Eh, na tambaye ka.
Malam, bari.
Ina zuwa, na ta ayoyi.
Mu je baya.
Na ta ayoyi.
A'a, ina so ka je tambaye ni, so ka kai ka je gaba.
Amma bari ni ba shi jawabi. Bari ba shi jawabi, don Allah, don Allah. Abin da nake so, Abin da nake so,
Musa, a'a. Abin da ne nake buƙata, Musa, lokaci na ne, doctor. Shi yasa jawabin da zaka bani takaitacce ne. Musabaka na Alqur'ani.
Wannan
Musabaka na Alqur'ani, annabi yayi.
Jinan wannan.
A'a, doctor, annabi yayi, sahabbai sun yi.
Ba su yi ba.
To abinda salaf sun yi?
Ba su yi ba.
To abinda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, salaf sun yi, kuka ce shine biɗa.
Mun ce maka musabaka addini ne.
Ya salam.
That's the
Ai ba she ku kun ce ba. A'a, taro da aka yi don Alqur'ani, an ce mana ba addini ne.
A'a.
Wai ba Ku Ku na ku addini.
A'a. Malam.
Mu muka ce maulidin mu addini ne. Me ya addini? Addinu ababa uku su ne addini.
Yanzu ni na kawo maka.
Al-Islam, al-iman, al-ihsan.
Yanzu malam.
Ko me yake nufi da addini?
Yanzu malam, malam, ni na kawo yanzu ba malam.
Abu ne da ke cikin addini, amma cewa ba addini bane.
Malam, mu mun kawo aya kan cewa ga ayan musabaka, mun kawo hadisi ga hadisin musabaka.
Don ba ku da Shine
Amma yanzu tunda maulidi har an tattara ayoyi.
Eh, so shi ce ayoyin nan, amma ayoyin
Yanzu
Ya salam, ya salam.
Amma musabaka
Kana so kira ayoyin nan ne.
Ina muje.
To tunda suka kira ayoyi.
Muje ayoyi.
Aya ga da Kira guda.
Akwai ayoyi. Doctor, mu je farko.
Na'am. Na'am.
Mu duba a cikin Suratu Yunus. Suratu Yunus.
Suratu Yunus.
Eh.
Na'am.
Kan aya 58.
Suratu Yunus.
Eh.
Suratu Yunus.
Yunus aya 58. Allah madaukakin sarki yana cewa: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Yace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu bi fadlillah, ba'un ga ba'u sababiyya, ai bi sababi fadlillah, da sababin falalan da Allah ya yi musu, wa bi rahmatihi, kuma da sababin rahaman da Allah ya ba su, fa bi zalika, da sababin wannan falalan da wannan rahaman, falyafrahu, ga ya musu su ringa farin ciki, huwa khairu, yin farin cikin su shine mafi alkhairi, mimma yajma'una, na daga duk abin da za su tara na abin duniya. To wannan rahaman nan anan Allah na nufi da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine rahama anan.
Bari wasa.
Ƙwarai da gaske. Mu je kadan Alqur'ani, wanda suka san Alqur'ani su ne maluman tafsiri.
Haka.
Mu je duba cikin tafsir a Durrul Mansur, a duba a cikin Ad-Durrul Mansur na Imamu Suyuti a ƙarƙashin wanga aya. Imamu Suyuti ka ga hadisi da yake cewa: wa akhraja Abu Shaykh an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fil aya qala: fadlullahi ala ilmu, falalan Allah nan shine ilimi. Yace wa rahmatuhu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya cika da cewa qala ta'ala: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wanda ya fi kowa sanin fasarar Alqur'ani, Ibn Abbasin, ya dala ya tabbata gare shi, wanda annabi ya masa addu'a, "Allahumma faqihu fid ɗin wa allimhu ta'wil", shi yake fassara falalan Allah, yace al-ilmu, rahmatuhu yace Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ji Allah wa mu yi farin ciki da rahama, ya fassara muna rahaman nan shine annabi. Kuma tafsirul Qur'ani bil Qur'an, Qur'ani ya gaya mana: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sai wurin, sai wurin.
Durrul Mansur.
Sai wurin.
Saura tafsirai biyu.
A.